Samu sukuni. Kawai buƙatar shi ne mijin da zai aure ni. Ni za na ba shi kulawar da ta wuce ta misali. Ga kuɗi sun taru, ga gida, ga mota, ga cikakkar surar da babu mai kushenta, amma a ce kullum zuciya tana ragaita. Ya kamata samun mijin da zai aure ni. Na fi son ɗan kwas-kwas mai riƙon addini, mai cika cika mala wanda zai raine ni. In na samu wannan zai ga kwalliyar zamani. Duk abin da yake so gare ni ya same shi.
To Hajjaji, in wannan ne ina ga kin same shi, da tun zuwan ki fa ƙaunar ki ta cika mini mashi. Dan dai abokina ya kware a ɗaukar bashi. Ai da sai in ce ga rabon ki ya same ki. Amma shi tukin yau sai anai ana taɓa birki. Kar ki je ki lamarin abin da zai dame ki. Ga zuma ta zo, sai ki bar batun alkaki. Ki ta murna addu'ar ki dalla ya karɓe ta. To yi hattara dai in rabu ya yi ya aure ki, karki nisanta da al'umma suna gangan ki. Farfadiyar shi tana sa ya dinga dukan ɗaki, kar a zo wata rana ya turmuke ki ya karki. Bara ma ya kashe godiya gabar tafki, sannan matar shi ta farko ya rataya mata shoki. Wannan larura ita ce kadai take masa birki, amma akwai ƙwazo, bai da san jiki ga sana'a. Haba abokina, yaya za ka yi mini sharri? Mu da ke niyyar yunkurin abun alkhairi. Wai gaskiya ce na faɗa saboda gyaran tsari. Kar a zo a yi aure ta zo ta nema gori. Ni lafiya ta lau, Allah zan kaɗe ka da mari.
Ko ya za ku yi yunƙurin faɗa a gabana? Mu da ke yin zancen fahimtuwa da lumana. Za ku sama na wuce sabida ba ku da tsari.
Yanzu dai ban lambar ki, gobe zan neme ki. To idan kin bashi ki bani, ni ma ina da bayani.
Gaskiya kai ɗin nan fa Allah ka cika raini, tunda ni tafi ƙauna ai ya kamata ka bar ni. Ka je ka samu gajera da danka mai ɗan muni, amma kamar wannan sai irin mu yan